Eagle 24, garkuwar al'umma.
Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake kasancewa a cikin takaitattun labaran Eagle 24. Da farko ga muhimman kanunsu. Wani ɗan bindiga ne ke iko da ƙasar mu ba gwamnati ba, in ji ƙungiyar Gobirawa. Buhari ya jajanta wa iyalan matafiyan nan da 'yan bindiga suka kashe a garin Sokoto. Matafiya 'yan Najeriya sun nuna ɓacin rai kan matakin da Saudiya ta ɗauka. Rikicin ƙabilanci ya ɓarke a yankin arewa mai nisa na Cameroon. Kasuwar 'yan ƙwallo, makomar Ramsey, Marcelo, Digne, Cavani, Elneny, Azpilicueta da kuma Wijnaldum. Yau dai muna 5 ga watan Jumada Awwal, hijira ta 1443, wanda ya yi daidai da 9 ga watan Disamba shekara ta 2021. Ga cikakkun labaran tare da ni Maryam Awal Maina. Ƙungiyar ci gaban al'ummar Gobirawan Najeriya ta rubuta wa shugaban Najeriya Muhammadu Buhari buɗaɗɗiyar wasiƙa wadda ke neman a kawo ƙarshen kashe-kashen da ake yi a arewacin ƙasar. Wasiƙar ta zayyano ɗimbin matsalolin da yankin ke fama da su da kuma wasu hanyoyin da suke ganin idan an bi za a iya magance waɗannan matsalolin. Buɗaɗɗiyar wasiƙar da ƙungiyar ci gaban al'ummar Gobirawa ta rubuta wa shugaba Buhari ta fara ne da nuna damuwa kan kashe-kashen mutane da ake yi ba tare da ɗaukar mataki ba, musamman ma a ƙananan hukumomin Sabon Birni da Goronyo da Isa da kuma Shinkafi da ke jihohin Sokoto da Zamfara. Ƙungiyar ta ce waɗannan ƙananan hukumomin na fama da hare-hare daga wasu manyan 'yan bindiga irin su Bello Turji da yaransa, waɗanda ke cin karensu babu babbaka a yankin. Sun ce 'yan bindiga na kashe waɗanda suke so a lokacin da suke so da kuma yin ƙarfa-ƙarfa ta hanyar karɓar haraji har da ƙwace abincin mutane da magunguna. Wasiƙar ta ƙara da cewa waɗannan mutane sun zama tamkar wata gwamnati, ta yadda suke cire shugabannin al'umma su naɗa waɗanda suke so. Haka kuma babu isassun dakarun tsaro a yankin. Duk lokacin da suke so suna kai ɗauki irin na fargar jaji ne, kuma ba sa iya cimma waɗannan mahara a lokuta da dama. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana baƙin cikin sa kan harin da aka kai wa wasu matafiya a hanyar garin Sokoto da ke yankin arewa maso yammaci a Najeriya. Sanarwar da faɗar shugaban ƙasar ta fita ne a ranar Laraba, inda yake cewa na damu matuƙa da yadda waɗannan 'yan ƙasa ba su ji ba ba su gani ba suka kamu da ajalinsu akan hanyar su ta neman halak ɗinsu. Aƙalla mutum 22, aƙalla mutum 21 ne 'yan bindigan suka ƙona a wata motar fasinja lokacin da suka yi musu kwanton ɓauna a ranar Talata. Sai dai wasu 'yan uwan fasinjojin sun ce mutane da 'yan bindiga suka ƙona sun kai mutum 42. Rahotanni sun ce fasinjoji sun fito ne daga ƙaramar hukumar Sabon Birni da ke jihar domin yin ƙaura zuwa wasu yankunan Najeriya saboda ta'azzarar hare-haren 'yan bindiga a inda suke. Buhari ya jajanta wa iyalan waɗanda aka kashe da kuma alkawarin cewa jami'an tsaro za su ci gaba da ƙoƙarin gano ƙarshen waɗannan miyagun mutane. Ya ce wannan mummunan al'amarin da gwamnatinsa ke fuskanta na buƙatar goyon bayan dukkanin 'yan Najeriya. A bayyane take cewa matakin da Saudiya ta ɗauka na hana 'yan Najeriya zuwa ƙasar ya ba 'yan Najeriya da dama mamaki, musamman waɗanda suka kammala shirye-shiryen yin tafiya zuwa ƙasar. Akwai ɗaruruwan 'yan Najeriya da ke shirin zuwa ƙasar domin yin umra, wasu kuma domin yin harkokin kasuwancinsu. Matakin ya sa matafiya da dama da jirginsu zai tashi a ranar Alhamis suka makale a filin jirgin saman Malam Aminu Kano yayin da labarin soke jirginsu ya bayyana. Fasinjoji waɗanda suka taru a filin jirgin saman sun nuna rashin gamsuwarsu da wannan matakin. Sai dai wannan matakin da mahukuntan Saudiya suka ɗauka ya jefa da dama daga cikinsu cikin damuwa. Ɗaya daga cikinsu ya shaida wa majiyarmu cewa a ranar Alhamis ne jirginsa ya kamata ya tashi zuwa ƙasar Saudiyya. Kwatsam sai suka ji wannan labari, kuma cewarsa matakin ya dagula masa lissafi. Ka riga ka gama tsara komai, ka je ka yi canji, ka shirya komai, kuma an lalata maka tsarinka. Ni wannan al'amarin na ibada ya suke so a yi da mutane ne, in ji shi. Wannan matakin da Saudiya ta ɗauka ya sa ta zama ƙasa ta uku a baya-bayan nan da ta hana jirage daga Najeriya su shiga ƙasashensu, baya ga Kanada da kuma Birtaniya.
Gwamnatin ƙasar ta ce mun dakatar da shigar jiragen ƙasar daga Najeriya, kuma mun dakatar da shigar duk wani ɗan Najeriya Saudiyya, walau kai tsaye ko kuma ta hanyar yada gajeren zango a wata ƙasar. A ranar 16 ga watan Oktoba ne shekara ta 2021, hukumomin da ke kula da masallatai biyu masu daraja na Saudiyya, wato Haramain Sharifain, suka sanar da soke dokar baya da tazara da aka tilasta a masallacin Ka'aba da kuma Makka da masallacin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shaidun sun ce an kashe aƙalla mutum 12, wasu kuma sun jikkata a rana ta biyu da wani rikicin ƙabilanci tsakanin Shuwa Arab makiyaya da kuma manoma 'yan ƙabilar Musgum da Kusari cikin lardin arewa mai nisa na Kamaru. Rahotanni sun ce wasu manoma 'yan kabilar Musgum ne suka farwa garin Kusari, inda suka cinna wuta a kan kasuwar garin da gidajen wasu Shuwa Arab na 'yan kasuwa. Bayanan sun ce an ƙona ƙauyuka guda shida a karawar da aka yi ta baya-bayan nan na iya Laraba. Hukumomin Kamaru ba su fitar da wata sanarwa ba a bainar jama'a game da rikicin ba. A cewar shugaba Muhammad Idris Deby na Chadi, 'yan Kamaru 30,000 ne suka tsere zuwa N'Djamena sakamakon rikice-rikicen ƙabilanci. Ya dai yi kira ga al'ummar Chadi su nuna karamci ga 'yan gudun hijira, kuma ya yi kira ga ƙasashen duniya da su shawo kan matsalolin ayyukan jin ƙai da aka shiga. Rikicin a wannan karan ya faru ne ranar Lahadi bayan takaddamar filaye tsakanin Larabawa makiyaya da 'yan kabilar Musgum manoma, yayin da sauyin yanayi ya ta'azzara kumfar ruwa. A cewar alƙalman hukuma, an kashe aƙalla mutum 26. Ɗan wasan Juventus a ƙasar Wales Aaron Ramsey na iya komawa Everton a watan Janairu mai zuwa, domin ƙungiyarsa ta Serie A na son rabuwa da ɗan wasan mai shekara 30, wanda wasanni biyar kawai ya buga a wannan kakar wasan. Sai dai wannan zai kasance koma baya ga Newcastle, saboda tana fatan ya kasance ɗan wasa na farko da za ta ɗauka domin sake gina ƙungiyar. 'Yan wasa masu yawa a ƙungiyar Chelsea ba su ji daɗin yadda ƙungiyar ta ƙi sabunta kwantiragin Cesar Azpilicueta ba. Sai dai Atletico Madrid da Barcelona na sha'awar ɗauke ɗan wasan bayan ɗan asalin ƙasar Spaniya mai shekara 32. Ɗan wasan baya na Real Madrid mai shekara 33, wato Marcelo, na dab da barin ƙungiyar da ya shafe shekara 15 yana taka mata leda, yayin da kwantiraginsa ya kusa karewa a shekara mai zuwa, kuma yana son komawa ƙungiyar Fluminense ta Brazil ne. Paris Saint-Germain ta ce a shirye take ta bayar da aron tsohon ɗan wasan tsakiya na Liverpool, wato Georginio Wijnaldum, da zarar an buɗe kasuwar 'yan wasan a watan Janairu. Akwai raɗe-raɗin cewa ɗan wasan mai shekara 31 na iya komawa gasar Premier, wato kila ya koma Arsenal. Kawo yanzu ƙungiyar Newcastle ta mayar da hankalinta kan ɗauko wasu 'yan wasa biyar, cikinsu akwai ɗan wasan tsakiya ɗan asalin ƙasar Masar Mohamed Elneny mai shekara 29. Koci Ralf Rangnick na Manchester United ya ce yana sha'awar ci gaba da aiki tare da Edinson Cavani, ɗan wasan gaba na asalin ƙasar Uruguay, har zuwa ƙarshen wannan kakar wasan. Tuni ake hasashen daɗin ɗan wasan mai shekara 34 zai bar Old Trafford a watan Janairu mai zuwa. Koci West Ham David zai so ɗauko wani mai tsaron baya a watan Janairu bayan da Kurt Zouma da Angelo Ogbonna suka sami raunuka. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. A madadin shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum Anas Dan Salma, sai kuma mai yaɗa mana hoto AY da Neji, sai kuma ni da na gabatar Maryam Awal Maina, nake cewa mu huta lafiya.